To, assalamu alaikum. Ai sai ku gaya mana nawa za mu ba ku dan amarya ta buɗe idonta ta yi magana.
Haba, da wuri-wuri haka tun ba ku huta ba? Ai kwa huta ku gyara bakin aljihunku dan ba za mu muku da wasa ba.
Kamar yadda ƙawata Binta ta faɗa, ai amaryar tamu mai daraja ne, domin ko ba kamar yadda kuka san ku je ku sai kaza a kasuwa ba ne.
Kai, kai, me kuke a ɗakin samari? Me kuke yi a nan? Kana ganin su? A ɗakin samari. Ko me suke?
Amaryar ka ce fa.
Amarya. Kai baka gane ba ne. Ai, mai keken nan ne ya zo buge wannan motar. Motar fa cike take da alewa. Kawai sai alewar nan ta kife, alewar nan ta wajen miliyan 2 da an yi asararta. Baka gani ba?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Haba Idris, ka ko san matsayin wannan daren a gurinka kuwa? Luke, don Allah in wasa kake ya kamata ka bari.
Wasa? Wasa ne sai yi? Ai wasa. Wasa ne sai ba.
Allah da hannun baka taimake ni ka kai ni gidan kawuna. Dan Allah. Da Allah dan annabi ka taimake ni. Nana! Wayo!
Iskan da ke kanta mai ƙarfi ne. To, tunda mu mun yi namu, kuma Allah ya gani mun yi iya bakin ƙoƙarinmu, abin ya ci tura. Ina ganin kawai abin da za mu yi sai dai mu yi ta addu'a.
Allah ya ba ta lafiya.
Abinci na abinci.
Za ki ci? Za ka ci? Za ki ci mana umma, umma za ki ci. Abba ka ci abinci na, a ji za ka ci? Wayo zai mun ya cinye min abinci, abinci na daman ya saba cinye min. Abinci na, abinci na. Umma bara da ci ba, bara da ci ba.
Maryam, lafiya na ganki a firgice haka?
Wallahi ina wani mummunan.
Na gajiya. Kun je kun gani?
Mun gan shi. Shi ne. Kuma za mu so ku ba mu shi domin mu je mai masa sutura.
Anyway, yanzu ka same ni a ofis saboda akwai takardun da aka cika sai a baku shi ko?
Malam, lafiya?
Ka taimake ni.
Zan kai ka ne.
Wallahi ni ba mutumin garin nan ba ne, garin mu zan tafi. Kuma ba na so in gari. Ka taimaka ka samo mu wanda zai da Allah.
Gaskiya ban san wani wanda zai kai ka ba, amma tunda na iya tuƙi zan kai ka, in so gobe sai na dawo.
Na gode. Allah ya saka da
Ba damuwa, Allah ya baka lafiya.
Amin, amin. Na gode.
Shahid, mun gode, Allah saka da alkhairi.
Hajiya, ba sai kin gode min ba. Domin duk wanda ya taimaki wani, Allah zai taimake. Mahaifina mutumin Sudan ne. Ya kasance mai yawon fatauci daga ƙasarsa zuwa wasu ƙasashe. A yawonsa na fatauci ya haɗu da mahaifiyata a Nijar har suka yi aure. A haka tafiya ta kawo su nan Najeriya. Bayan shekara 3 da haihuwata, cutar ajali.
Wannan ai yi wa kai ne.
Hajiya, bayan damuwan da muka shiga, yanzu wata ta ƙara bayyana. Maryam na ɗauke da juna biyu.
Ciki?
Kuma ta ce min cikin na Idris ne.
Wannan ai zancen banza ne. Mutumin da daren farkonsa ya haukace, ta yaya za ta samu ciki? Sannan yanzu daga baya bayan ya mutu za a zo a gaya min cewa wai tana da ciki? Wallahi ba zan yadda ba, kuma zan matafkan nan hanci yanzu nan.
Hajiya, mu bi wannan al'amarin a hankali. Wataƙila.
Ka jira ni.
Lokaci fa yayi da zai kamata ki cire duk wata damuwa da take cikin ranki. Dan ba zai yiwu ki ci gaba da zama a haka ba. Ya kamata ki sani dukkanin ɗan adam da irin ƙaddarar da take biyo. Ke kuma irin ƙaddarar da Allah ya rubuto miki kenan. Saboda haka sai dai ki yi haƙuri. Ya kamata a ce yanzu kin fito da miji. Tunda babu idda babu takaba a tattare da ke. Ki yi aure.
Wani aure? Ai duk ina jin abin da kuke faɗa.
Da cikin za ta yi aure ciki ya girma?
Ci me?
Ta buge ta. Ga zahiri dai kin gani da idonki. Juyo ni ki kalle ni, kar ki kalli Maryam. Kar ki kuskura ki danganta wannan cikin da ɗana. Ba na shi ba ne. Kun yi wayo ta samo ciki ko? Saboda ku ci garin gida, to wannan gidan kulle shi ma zan yi, fita za ku yi daga ciki, barin gaya miki. Wato kun ga gida za ku bararraje ko za a ci gado. To wannan cikin ba na ɗana ba ne, saboda ke uwarta kin sani sarai bai santa ba. Na kuma gaya miki, na buɗe miki kunne ne ki ji, ga zahiri kin gani da idonki. Wannan harantaccen cikin ku nemi uban shi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Aminu alaikum assalam. A'a.
To.
Sannu da zuwa.
Yawa sannu.
Bismillah. Dama wai na ɗauko in ɗan share gun in zauna ne.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allahu ya arrahman. Sannu da zuwa.
Yawa sannu gogo. Ina wuni? Ina gajiya.
Lafiya ƙalau, lafiya lau.
Wallahi ba wani abu ya kani ba, na zo ne mu jajanta ma juna. Zai wuce bakon mahaukacin nan ne da suke tare da shi ko da yaushe?
Tabɗe. Amma ko idan shi ya mata ciki, lallai ko sai dai ka kalli ɗan adam a riga. Me lafiya ma yanzu ya ta karike da ɗabare mahaukaciya. Ai ko babu.
Gogo, ina yake sauri zaki haka?
Kai nake nema dama.
To, me ya faru ne?
Ai babban abu ya faru, wannan yarinya dai mahaukaciya ciki.
Ciki? Ciki ba kika ce?
Ciki.
To, waye mata ciki?
Ni dai ina kyautata zaton cewa wannan mahaukacin da ya shigo garin nan shi ya mata cikin nan.
To yanzu goggo, kin san fa matsalar nan yadda abubuwan nan suke. Me abin yi yanzu ne?
Ai abin yi kenan mun sai da zaune mun saye tsaye.
Subhanallahi, subhanallahi. Magana ta lallace. Yanzu abin da za a yi, ki je ina zuwa.
Don Allah kar ka jima.
Babu damu, inda ki je ina zuwa. Ciki.
Kai, ƙarya kake, kai ba mahaukaci ba ne. Tunda har ka san daɗin mace. Idan baka bar garin nan ba sai na yi ajalinka. Kai kenan ba dare ba rana kan tare da ita. Sai da safe ka ce kai mahaukaci ne? To idan baka bar garin nan ba sai na yi ajalinka, barin gaya maka.
Kawo Musa. Wannan baƙon mahaukacin shi ya rinka jebe ta, ni ba garin kwatanta. Ka gani da ya rinka jebe min ko ya rinka rotsa min sanda. Sanda ya rinka rotsa min, ka gani da goshi na ya zama. Wannan baƙon mahaukacin shi ne.
Subhanallah. Subhanallah. Kai ku zo ku riƙe shi. Kai kai kai. Dakata. Ji. Ji.
Shi ne. Shi ne.
Dakata. Dakata.
Shi ne.
Jinan bakin kulki kake kowa ne. Ban so sake ganin ka, ka fita daga idona. Don haka ka tafi ka bar nan, ka fita mun daga gani.
Ba ni ba ne.
Ka fita bakin kulki nace ko? Tattare na kai na ka bar mun nan gurin. Ku riƙe shi, ku riƙe shi mana haba. Ku shiga da shi. Ku shiga da shi, ku shiga da shi mana haba. Ya kasa shiga ne. Kuna abu sai ka ce mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai sannu.
Ya kamata ki min bayanin wake da alhaki a cikin wannan ciki naki. Gaskiya. Don saboda kin san mace mai ciki tana cikin wani siratsi. Yaya? Ah, abu ya zo.
Na riƙe ni.
Menene? Inna lillahi wa inna ilaihi.
Na kwankwaso na.
Sannu.
Wai wallah.
Ita salati. Haihuwa ta zo. Sannu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru? Inna lillahi. Inna lillahi. Ita salati, salati zaki yi. Ai ta zo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bayana. Inna lillahi wa inna.
Sannu.
Boko? Dama Baffa Rashida ne ya aiko ni. Ya ce in gaya miki idan Allah ya da shi daga balaguran da ya yi, zai zo a yi maganan rabon gado na Rashida. Za a baki tumunin takabaki, sai a ba ma yarinya kuma dukiyar da mahaifinta ya bari. Sannan kuma ya ce na gaya miki Rashida idan Allah ya da shi zai ɗauke ta za ta koma gidan mata zama har Allah ya kawo mata miji ta yi aure.
Mutuwa mai tonan silili. Don Allah don annabi ki gaya mishi. A zo a raba gado a ba kowa abin da ya sawwaka. Amma don Allah kar a raba ni da Rashida. Don Allah. Tun Rashida tana karama nake tare da ita. Kar ku yi ƙoƙarin raba ni da Rashida don Allah. Rashida, ko ba kya son zama da ni ne? Na so.
Shi kenan Allah ya da shi lafiya, zan shawarce shi.
To na gode.
Allah ya ji kan mahaifinta.
Na gode, don Allah ki gaya mishi, don Allah. Kar ya raba ni da Rashida, ina buƙatar Rashida a tare da ni.
Rashida, har yanzu baki ce da ni komai ba. Na jinkirta na baki damarki. Ko za ki canja ra'ayinki akan muradin da nake da shi akan ki. Amma har yanzu kin ki cewa komai.
Ai ni ba yar iska ba ce. Da har zan tsaya in shawara da zuciyata akan wannan muradin da kake nema. Idan har don wannan ne, wallahi ba za ka taɓa samun sa ba.
To Rashida, ina ta binki da lallama amma na ga ƙarshen ta sai mun ƙare da tsiya da ke. Kar ki manta fa, namiji ina bin duk hanyar da zai bi dan ya mallaki mace.
Ai za ka bi duk wata mace a ƙauyen nan ka samu biyan buƙatarka, amma ba za ka taɓa samu a wurina ba.
Rashida, ki canja ra'ayi, har yanzu ina baki dama ki fa.
Wai me yasa kake rayuwa kamar irin dabbobi ne?
Rashida ne yake siffantawa da dabba?
Ya ba zan siffanta ka da dabba ba. Ai matsayinka da dabba kawai siffan kamanni ne. In ba dan haka ba, ba abun da ya raba ka da dabba.
Rashida tana siffanta da dabba?
'Yan matan ne? A cikinsu ya ce sai ke yake so?
Haba goggo. Bai kamata ki dinga gaya min irin wayannan kalamun ba. Ke dai kamata ki tsare min mutunci na. Ki ɗora na hanyar gaskiya sai ki cin basarki.
Rufe min baki. Ina magana kina mayar min. To baki isa ba. Har sarki zai ce yana son ki, ki ce wai ke kina da zaɓi. Mecece zaɓin ki? Ko kuma meye gadaran ki? Hanya kenan mafi sauƙi. Ki amince da buƙatun sarki. Saboda kuɗi sai kin gaji da karɓar su. Dan me zaki min zagon ƙasa? Ke ba ma abin alfahari ba ne a gurin ki? Me gari? Me gari su kutun ya ce yana son ki. Dama tana zuwa muku kuyi wasa da damar da kuka samu? To da zamani na ne mai gari ya ce yana so na. Duk garin nan sai na ga dama in kula wani, haka zan rinka tafiya da kaina a sama kamar ni ce mai garin. To ki dawo hanya. Dan kwa ni ma yanzun nan ba zan yi ƙasa a gwiwa ba. Zan je in bashi haƙuri da abin da ya faru kuma ya ci gaba da zuwa zance a duk lokacin da yake so.
Goggo.
Na'am.
Ni na sani ke ce kaɗai za ki iya share mini hawaye na.
Haka ne. Amma kafin in ce wani abu dai ina baka haƙuri da abubuwan da suka faru. Kuma a yanzu haka maganan nan da nake maka, na riga na magance komai, na yi maganin komai, na tsaya akan komai. Ka kwantar da hankalinka, nan ba da jimawa ban Allah da burinka zai cika.
Na ji daɗin haka. Ki je, zan zo in same ki. Duk ke Hamsa, wuce da ruwanki. Gimbiya, gimbiya. To gimbiya, mun yi magana da gwaggo, ta ce ne haƙuri in zo in ci gaba da neman aurenki. Don haka kuma na san za ki yarda da buƙata ta ki aure ni. Rashida, idan kuma kina ganin ba za ki iya aure na ba, to ki bar ni in cika burina a kanki.
Allah ya sauwaƙe, barin gaya maka ji. Barin gaya maka. Ni na fi ƙarfin ka wallahi tallahi. An gaya maka irin wa'annan matan naku ne? To dama na gaya maka cewa idan har ka ƙara tare ni a hanya wallahi.